Akwai wani abu da suke kira ta'abirin ru'ya bididdi wal maqlub, wato fassarar mafalki da canza zahirin shi zuwa ga kishiya. An san ai murmushi asalin shi farin ciki, sai a ce to mi a kishiyar shi? Sai a ce bakin ciki. To shi na sai suka ce to da murmushi da kuka idan an ga ana yin su, to abu guda aka so a lura, ya an kai su. Shi murmushi shi da ka gane shi alheri ne, don haka mafalkinta ya nuna cewa farin ciki ne za ta yi. Shi yasa za ta jaye.
Wannan tsangwamar duka samu
Shi yasa wani daga cikin manyan malamai na fassara mafalki yana cewa wal ibtisamu wal buka afrahu wa in ala dajiji fal atarahu. Yace wal ibtisamu wal buka, murmushi da kuka cikin kwana, afrahu so farin ciki ne. Yace wa in ala dajiji, in ko an ga sautin kuka ya ɗaukaka, kaga kenan bai yi magana ibtisami ba, murmushin kukan na yaka son ya faɗi ka'idar da aka so a lura ga kukan, don shi murmushin bai da illa ga kowane Eh, amma kukan shi adda wata illa.
Kowane hali.
To sai ya ɗauke shi, sai ya ce wa in ala dajiji fal atarahu, in ko sautin kuka ya ɗaukaka, fal atarahu, bakin ciki ne.
Sha.
To don haka ita nata ya nuna wannan damuwar da take taka fuskanta, Allah zai kuranye mata wannan.
To masha Allah malam. Wannan ta ce ina ga da malam, don Allah ina son malam ya fassara mini mafarki na. Mace ce mata aure, wato ni mace ce mata aure. Na yi mafarkin ina cin dabino mai yawa kuma ina da ciki, a halin yanzu ma na kusa haihuwa.
To Allah da za ta haihu lahiya lau.
To.
Da ba don tana da ciki ba, in ta ga ta ci dabino mai yawa ga halin yanzu, ba can dore ba, dore kan an ga mutum na cin dabino wani lokaci su ce samun ilimi ne mai yawa domin himman mutanen dori ilimi. A wani lokaci kuma sai su ce kuɗi ne za ka samu.
To.
Amma ita tunda tana da ciki yanzu ya nuna cikin ba zai bata matsala ba in za ta haihuwa, domin wacce kissa da Allah maɗauki sarki ya umarci Maryam alaihi salam da yake ce mata wa khuzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu ilayki rutaban janiya.
Haka shi.
To Ubangiji ya umarce ta da ta girgiza iccen dabino ya faɗo ta ɗauka ta ci. Dan me? Malamai na tafsiri suka ce dalili don tana cikin halin naƙuda, in ta ci dabinon nan za ta samu sauƙin wannan naƙuda. Shi yasa ma wasu malamai wani lokaci suna umarni in mace tana gab da haihuwa tana naƙuda a bata dabino ta ci, don akwai manufar da Ubangiji ya ce ta ci wannan dabinon.
Gaskiya.
Don haka Allah da ya nuna za ta haihu lahiya lau.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ina maka barka da zuwa, ni ɗan kasuwa ne. Na yi mafarkin kusa masu yawa a cikin shagona, don Allah a fassara mini.
To shi kan gaskiya ya tsare shagon.
To.
Eh, ana jin tsoron kilan barayi.
To.
Don malaman fassara mafarki sun ce kusa barayi ne. Sai ko in ka gane su daban-daban, ka ga kala, wanga baki, wanga fari, wanga ƙasa-ƙasa.
To kaga bai rubuta haka nan mako. Shi ce ɗaya kusa masu yawa.
To in dai haka nan ɗaya gane su bisa ga siffar su da suke, to ana nuna mai ya tsare shago ne, ana so a yi wani abu.
To.
Amma in ya gane su da kaloli, ya nuna kwanaki ne kawai, al'ayyamu wal layali.
To. Wannan ta ce salamu alaikum RTV, ni budurwa ce daga nan Sokoto. Na yi mafarkin ranar Juma'a, na yi mafarkin ranar Juma'a ana sallar Juma'a tare da ni har aka kammala. Aka kammala sallah.
Ita mata aure ta ce ana sallar Da budurwa.
Budurwa ta. Eh, ta ce ta yi mafarkin sai ga ta cikin masallaci ina sallar Juma'a tare da ita, kuma har an ka sallah bai tare da ita lahiya lau.
To ita in akwai wata buƙata da ta buwaye ta, to in Allah da an nuna mata cewa nan buƙatar za ta biya. In kuma al'amuran mutum sun ka taɓarɓare mishi, sun ka lalace, mafalkin ranar Juma'a ko sallar Juma'a, to ya nuna cewa al'amuran za su haɗu. Domin ba mu kai ga wannan sashen ba, amma dai in muna ta za mu iya mu kai ga su malaman fassarar mafalki sun ce ana kula da abin da ya shafi luga ta Larabci. Bayan sun ce a Ƙur'ani shi za a mai dan makarhi sosai, duk abin da ka faɗi na mafalkinka a fara diba Ƙur'ani. Na biyu sai a koma ma sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku sai a koma ma waƙoƙin Larabawa. Na huɗu sai a koma ma luga. To wannan ga luga Wani lokaci za ka faɗi mafalki, a diba duk ƙa'idodin ba a samu ba, sai a koma ga lugar wannan lafazi. Aljumu'a, ranar juma'a, abinda ake an ambace ta juma'a ne domin lijtima'in nasi fihi, domin haɗuwar mutane cikin wannan yini. To shi na sai malaman fassara mafalki suka ce to in al'amarin mutum ya lalace, kamar mutum ya zo ya ce na ina cikin damuwa, shi yasa muka cewa mutum ya rubuto abin da yake ciki.
Gaskiya.
Ya ce ina cikin damuwa, kasuwanci na taɓarɓare, amma na yi mafalki ana sallar juma'a. To kakka tafi ko ina, kawai kai amfani da luga kalmar juma'a mai take nufi. Haɗuwar al'amura, haɗuwar mutane wuri guda, sai ka ce al'amuranka Allah zai daidaita masu. Su malaman fassara mafalki sun ta haka. In ko buƙata gare ce ina da buƙata, ina ta addu'a, sai ni mafalkin gani na ta na sallar juma'a, sai ka ce to buƙatar ka Allah ya amshe ta, domin wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa cikin juma'a akwai wani yini, cikin ranar juma'a akwai wani yini, amma da hannu ne yana nuna wuri nan ɗan cito ne. Wasu malamai sun ce bai wuce minti 5 ba. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yayi daidai da wannan sa'ar ya roki Allah, ya ce komai ka roki Allah ya baka. To shine sai su malaman fasara falki suka ce in kana da buƙata sai a koma ga afdaliya fada'il na ranar juma'a. In baka da buƙata, al'amuranka sun ka lalace, sai ka koma ga ma'ana al-lughawiyya na ranar juma'a.
Masha Allah. To mallam, waga ta ce ita ko, assalamu alaikum mallam, ni mata aure ce, ina da abokiyar zama kuma ba mu da jituwa tsakanin mu da ita. Asha. Sai na mafarkin ta tsirara kuma tana ta ɓoye-ɓoyen jikinta, ba ta son a gani.
Tana ɓoye ɓoye jikinta.
Ta yi mafarkin ita abokiyar zaman ta tsirara.
Eh, amma ita abokiyar tana ɓoye jikinta.
Ɓoye awo, ba ta son a gani.
Wato ko da man shi zaman mutum tsirara shi ma ya haɗa abu mai kyau da mara kyau. Na farko, idan ka gani ga ka tsirara cikin taron mutane amma baka damu ba, babu ruwanka, kana ta al'amuranka, amma tsirara hake, to ya nuna cewa za Allah zai barrantashe ka ga wani abu da wasu mutane suke kallon ka da shi. Ko kuma in tuhuma ce, ana tuhuma mutum yana gaban alkali ko yana gaban 'yan sanda ana tuhuma ta, sai ya mafalkin gashi ya hito cikin mutane tsirara, ya nuna za a wanke shi, 'yan sanda za su sallame shi. Amma in ya gaina ɓoye-ɓoyen jikin shi kada a gani, to ya nuna za a kama shi da wannan laihin. Domin su kamar da muka faɗi, kalmar al'aura, sai a koma ma al'aura. Ga malaman fasarar mafalki, al'aura ma'anarta yana nuhin as-sau'atu, ana kiranta al'aura. Ana kira al'auran mutum as-sau'atu. Ubangiji ya mace shi cikin Alkur'ani game da kissa ta Annabi Adam. To wannan sau'atu din asali ishtiqaqi, an ka samu kalmar lugat, ina Laraba sun ka samu ta. Sau'atu asali minas sau'i ne, abinda ke bata ma mutum rai. Ran ka zai ɓaci in ya faru. Don haka al'auran mutum in ta bayyana, ran shi zai ɓaci. To shi na sai su malaman fasara mafalki suka ce to in ta bayyana ka garan ka bai ɓaci bayan ba matsala. In ka ga ka damu kana ɓoye ɓoye, ya nuna ita wannan mata wani asiri nata zai tono.
Sha Allah ka sauwaƙa. Injiniya, sai ka aza mana lambar waya domin masu kallo su gabatar da tambayoyinsu kuma malam shi amsa musu insha Allah. Injiniya, sai ka aza mana lambar waya domin mutane su gani su ba da ainihin tambayoyinsu. To mun fara samun kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Da muke magana?
Na kwana.
Alhamdulillah.
Wata boyar Allah ce daga Alkilla.
To menene tambayar ki ga malam nan?
Tambaya da ta farko, satin can na yi tambaya, na yi mafarki ina kira'a. Malama ta ta ji daɗin da mutane sun ji daɗi. To na jaye daga TV. Ban je fassarar ba na tura na ja har ya yi bayani.
Ah, to an kai haka nan ko malama? Eh?
Sannan tambaya ta ta biyu. Na yi mafarkin mun yi tafiya. Sai na sun ga tare mu, mun kai tsakiyar hanya. Sai suka komai da mu baya, ba su cutar da mu ba, suka ce mu wuce. Mun ka dawo.
Ke mafarkin kina tafiya?
In ma
Za mu yin tafiya wani wuri. Kidnapper sun ga tare mu.
To.
Sun ka kuma mai da mu baya, sun ka ce mu koma.
Eh.
Daga nan shi kenan.
Ba su yi komi ba ko? Ba su yi komi ba ko?
Awo, ba su yi mana komi ba.
To.
To shi kenan, mallam zai amsa miki.
To.
Bari mallam, bari mu koma magani in ba mu samu wani ba. To mallam, wani kira bai shigo ba, kila ana iya fassara mata. Ta ce wancan sati ta yi tambaya, amma kuma ko ta ɗan daga komi ko ta Eh, tana kira'a kuma wasu suna saurare wai suna jin daɗi.
Tana kira'a.
To wani kira ya shigo malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam Ma'aruf, barka da kwana, barka da ƙoƙari.
Barka ka da wallahi. Mama Fati.
Ina gaida malam, Allah ya saka muku da alheri, kuna tare da Maman Fati, ina tare da ku, Ubangiji Allah ya kama mana malam, Allah ya tsira.
Amin. Amin.
Muna godiya.
Amin. To masha Allah.
Allah ya saka da alheri, ya kai ka gida lafiya.
Masha Allah, to muna godiya malama.
Na gode.
To malama.
Maliki na dai na ranar abban ji magana da mallaye ba, ka san kun tashi kuma ni buga bayan kun tashi ba a ɗauka ba.
O miki wani wanga layin ki buga?
Eh, wanga layin ni buga don ka san abu an ce in kun ka tashi in kira.
To da Allah ki hankuri sai
To na kira ba a ɗauka ba, nuna alamun ko za ku ɗau lambar.
To yanzu abin da ya kamata da mun ƙare shirin
Mun jira.
ba da wani ɓata lokaci ba sai ki bugu. Ai mun jira ki jiya ran nan.
Satin can ba.
Eh, mun dan jira ki sai mun ba mu gani ba. Eh, ki dan do Allah.
Lalle na kira bayan kun tashi, kin shiga ta yi da bayan nan ƙwarai gaskiya.
To yanzu da mun ƙare.
An fi samu network babu.
To da mun ƙare sai ki bugu. Sai mallam insha Allah zai faɗa miki.
To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka.
To masha Allah. To yayi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam Ma'aruf, barka da asuba.
Barka ka da wallahi. Mama.
Barka ku da aiki, barka da ƙoƙari.
Masha Allah.
To alhamdulillah, kuna tare da Mama Hafsa Tudun Wada.
Shi ne ce ai Mama Hafsa ko?
Ya insha Allah.
To masha Allah. Mama Hafsa, menene kila tambayar ki?
Masha Allah, ina gaida malamin mu, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri malam. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka kuma Allah ya muku jagora baki ɗaya.
Amin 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 amin.
Allah Ubangiji ya ƙara shirya zuri'a don son annabi da Alƙur'ani. Muna godiya, muna godiya malam, yau ba ni da tambaya, Ubangiji Allah ya maishe ka gida lafiya malam, mun gode ƙwarai, ku tashi lafiya.
Amin. To muna godiya mu ma malama.
Masha Allah.
Ina ganin ba a sa lambar ba.
Eh? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Da wa muke magana?
Aisha daga Tamaji.
To Aisha daga Tamaji, menene tambayar ki?
Tambaya ta, na taɓa mafarki yana cikin kasuwa yana kuwa.
To.
Eh, shi ya tambaya ta, kuma na biyu kuma na taɓa mafarki na zana kan dutse, ni ɗaya na son a jin gwagwaye.
Kina mi?
Ina sama kan dutse babba yana waiwaye ni dai.
To. To ya insha Allah mallam zai bayyana miki.
To ita guda za ta samu a haɗa mata nan.
To.
Sai dai gudan shi na farkon sai bayan mun ƙare sai mu yi magana da ita.
To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da wa?
Maimuna daga Minannata.
To mene Maimuna, mene tambayar ki?
Zan ga Allah ina malam tambaya.
Eh.
Wallahi ina yawan mafarkin ina ganin shanu farare na biyata. Wani lokaci har cikin makaranta.
Har cikin makaranta?
Suka biyo ni in kama shi ina hira sama.
To. To shi kenan.
Ba su biyata.
To mallam zai fassara miki insha Allah. To bari mu ga to kila dan dai tambayoyin yanzu sun kai kusan nan, bari mu gani. Oke, to ga wani ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Ina gaida malam da takwaran shi.
To masha Allah, to muna amsa.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin amin. Muna magana da
Mafarkin da ni da Allah ina son a fassara min.
To.
Na yi mafarkin
Ni ban da aure.
To.
Amma sai na yi mafarkin wai ni da kishiyata. Kamar na auri wani ya biya mata kuɗin Makka.
To.
Ni ma kuma daga baya zo ya an min albishir wai an biya min kujerar Makka.
To.
In je gida in faɗa ma 'yan uwana, ina ta murna, muna ta murna.
To.
To ɗana yana can ƙasar Nijar. Sai gashi ya taho, na ce mishi ya je ya mishi godiya. Amma kuma ban da aure.
To.
Ke taɓa yin aure?
To ke ja.
Na?
Ke taɓa yin aure?
Eh, na yi aure kuma ina da ɗiya shida.
Rabon ki da aure ya kai shekara nawa yanzu?
Ya rasu.
Ya kai shekara nawa rabon ki da aure?
Eh, shekara 10.
To shi kenan.
To masha Allah malama.
To kaga.
Ku ƙara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Mu ga ta malam, barka da yau.
An tashi lahiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da wa muke magana?
A sunana Malam Bello Yusuf daga Lagi.
To Malam Bello Yusuf, menene tambaya ka ga malam nan?
Ga ta malam, tambaya na ga malam, Allah ni ne wani mafarki.
Eh?
A lokacin da ni ina sana'an hannu ne.
To.
Amma lokacin da wani mafarki na yi inda duk zan tafi wurin aiki. Kan isko wasu karnuka hanyar da nake bi zuwa wurin aiki.
To.
Zan isko karnuka guda uku kamar zakoki haka.
To.
Da sun gane ni sai kawai sai su tashi sai su yi miƙa.
To.
Sai su tara hanya.
To.
Ni kuma kafin in kawo inda suke sai in ɗauki dutse. In riƙe ga hannuna. Ina da sai in ce bismillah la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Da na ji su guda na same shi. Sai su tarwace su shekaru.
To.
To na biyu kuma sai ya zamanto ka koma kuma ina mafarkin macizai.
To.
Duk inda ni bi zan taka sai in ji maciji ya yo heta zai sare ni, sai in doke kawa na sai ya sari ƙasa.
To.
To shine an mafarki na nake son da Allah malam ya fassara.
Kana noma?
A bani noma.
To shi kenan.
To mallam kuma tsaya mana gani. Mu tsaya mu gani har mu adan. A'a, da mallam nake ce ko mu tsaya ka ba fassara muku kafin mu ci gaba.
To.
Ko ba haka ba?
To wani za mu fara?
Na farko ko. Ya ce mace zai kuma suna kai mai sara.
Na shi
Amma ba su samu ne.
Duk inda ya aza ƙawa ta bace zai ne.
Awo. To Allah ya sauwaƙa. Da Allah masu kallo sai ku ɗan saurara kamin mu ɗan amsa ma sauran mutane tambayoyinsu sannan mu ci gaba.